Daga cikin littafai mafiya muhimmanci da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta a rayuwarsa, wanda duniya take mamaki ya aka yi ya rubuta littafin, shine littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. A wani wuri kuma za a ga an kira sa da suna Al-Hadi Nabawi, domin littafi ne wanda mujalladi 6, amma abin da zai baka mamaki, ya rubuta littafin babu reference ko ɗaya a hannunsa. Yana kan hanya zuwa Makka ya rubuta littafin da hannu. To lokacin ai ba kwamfuta a karan kan, ba kwamfuta, bairo ma wannan babu, wannan takarda babu ita, amma ya rubuta littafin akan hanya, 6 mujalladat, amma babu reference ko ɗaya a hannunsa. Kuma littafi ne wanda ya ƙunshi hadisai sihahu, akwai sunan ko hisan a ciki, akwai ma'ajim, hadisan da suke na ma'ajim, akwai hadisan al-musannafat da sauransu. Ko da yake malamai suna cewa ba mamaki, domin Ibn Qayyim al-Jawziya ya haddace al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisai kusan 40,000 ne a ciki. Kuma littafin al-Musnad zaka samu Bukhari a ciki, zaka samu Muslim a ciki, zaka samu sunan na al-Imam Abu Dawud, zaka samu sunan na al-Imam Tirmidhi, zaka samu sunan na al-Imam An-Nasa'i ko An-Nasa'i, sannan zaka samu sunan na Ibn Majah a ciki. Wannan al-ummahatu sit zaka same su a ciki. To ya haddace shi. Da haka yana kan hanyar tafiya sai ya ga ai dama ce ta samu da ya kamata ya amfani da ita, ya utilizing ɗin wannan damar don ya amfana da lokacinsa. Kawai sai ya fara rubutu. To kuma littafin Zadul Ma'ad kaga ya ƙunshi fiqhu a ciki, akwai usulul fiqh a ciki, akwai tarihi a ciki, akwai sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai mu'amalat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah yake zamantakewa da iyalinsa, ya yake cin abinci, ya manzon Allah ke sa sutura sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ka san manzon Allah yana yi, to ya manzon Allah yake yin sa, akwai shi a cikin Zadul Ma'ad. Matan manzon Allah nawa ne, kuyanginsa nawa ne, sahabbansa nawa ne, wadda ta fara shayar da shi, duk wani abu da ka san manzon Allah yayi akwai bayanin sa a cikin Zadul Ma'ad. Littafi ne comprehensive littafi in dai kan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka zo ɓangaren fa sallah, ya manzon Allah yake sallah, ya yake alwala, in ya gama sallah ya yake zaunawa, duk wani abu na ibada, aikin haji, duk abin da ka sani na rayuwar manzon Allah. Amma abin da zai baka mamaki, ya rubuta littafin babu reference ko ɗaya a hannunsa, da kai ya rubuta shi. Yana kan hanyar zuwa Makka. Wasu malamai suna cewa a Ka'aba ya ga cewa to tunda ya gama manasikul Hajj, bari ya take wannan advantage dan ya utilize ɗinsa. To haka malaman da suke malam. Ka rubuta littafi mai 6 mujalladat, kusan 4,000 pages, amma a ce babu ba reference ko ɗaya, ma'ana ba wani littafi da zaka duba ka ce bari ka duba sannan ka rubuta, babu. Kawai ilimin da ke cikin kanka ne kawai kake zubawa. Saboda dama su malaman da karatunsu da suke yi komai haddacewa suke, komai za, domin yanzu ne da duniya ta zo da sauƙi, kawai za ka je ka ba da 1,000 a baka wannan littafin. To amma a da ina za ka samu wannan littafin a 1,000? Kafin ka samu wannan littafin sai ka kashe kuɗin da ƙila sun kai 50,000, domin sai ka sawo takardun, sai ka nemo wanda zai kwafe maka, sai dai a kwafa, ba abin da za a yi wani photocopy ko sai dai a sa hannu a kwafe maka da sauransu. Aiki ne ja. Sannan ba bayro da za a sa, tawada ce a ɗan ɗigo, in ta ƙare a sake dangwalawa, haka yake. Balantana yanzu magana wani kwamfuta ko wani tablet ka sa littafi 100,000, inda malaman da suna a wannan zamanin, to da za ka yi mamaki.
Kafin a ci a Spain da yaƙi, kafin a rusa daular musulunci ta Spain, Andalus, a tarihin duniya kusan ka iya cewa ba a taɓa tara wani ilimi na addini da na rayuwa ba kamar wannan. Domin sarakunan lokacin shelantawa suka yi a duniya, duk ilimin da ka sani, kowane iri ne, ka zo ka yi rubutu a kansa, iya adadin nauyin littafin ka iya zinarin da za a baka. Da haka malamai daga duniya ɓangarora daban-daban da 'yan duniya wanda ba ma musulmi ba, kowa zai zo ya rubutu. A to kai kuwa Malam Yahaya, an ce ka rubuta littafi iya nauyinsa, yanzu littafin nan a ce ka kawo shi iya nauyinsa, iya dalar da za a baka, wannan ba zai kai rafa biyu ta dala ba. Ranka ne. Eh? To kaga kuwa mutum yanzu aka ce an baka rafa biyu ta $100, bundles guda biyu misali, ai kaga ka zama asset yadda ake, ko ba haka ba? To da haka duniya kowa sai ya zo ya rubutu, kowa ya zo ya rubutu, kowa ya zo ya yi, a baka masauki, a baka abinci, kawai ilimin kawai ake so ka zuba. Shi yasa za ka ga a malaman musulunci akwai wanda shi a ɓangaren astronomy goga ne, akwai wanda a ɓangaren geology, akwai wanda a ɓangaren economics, kowane ɓangare za ka samu. Hatta kyamara ɗin nan, optics, ilimin haske ɗin nan, musulmi ya fara research a kan shi. So hakan ga ɓangaren duniya kowa zo zai nashi rubutu ya aji. So kaga a waccan duniyar kenan. Da haka sai ya zamanto ilimi yana da me? Yana da tsada. In ka karanta tarihin malaman musulunci irin su Ibn Ma'in, mahaifinsa ya bin masa billions of dinar, ba fa miliyan ba, amma wallahi sai da ya koma a ƙasa yake yawo, duk ya kaɗar da kuɗin nan wajen neman ilimi. Domin malami na cikin gaya muku karatu kawai sai alƙalamin mutum ya kare, sai ya ce kalamun bi alfi dinar, wa zai bani nashi alƙalami in bashi dinari 1000? Wani wanda na ba karatun bai shiga zuci sai ya ce ganau, sai kawai, domin in ya ce zai jira sai ya je ya nemo alƙalami, to malam zai faɗi wani abu, zai rasa ilimi. Kila za a faɗi wata formula, ko za a faɗi wani concept, ko za a faɗi wani abu. To ina yake da wannan lokacin? Kawai kuɗi zai ta bayarwa. To shi yasa za ka ga malaman da suke kimanta ilimi, suke kimanta littafi. Ko nan baya baya shekara ta 700 da wani abu ko 600 da yan kai, malamai suna cewa bi iddara washtaril afkara, sayar da gidanka ka sai littafin al-azkar na al-imam an-Nawawi. Al-azkar, wannan littafin al-azkar, Hilyatul Abrar wa Shi'ar al-Akhyar, littafi ne bai kai 1000 pages ba, amma akwai gwalagwalan addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda kimarsa malamai suke masa laƙabi su ce bi iddara, kai sayar da gidanka, washtaril azkara, ka je ka sai littafin al-azkar, saboda kimar littafi a lokacin. So haka suka yi wannan aiki, suka sadaukar da lokaci, suka sadaukar da rayuwa, suka sadaukar da dukiya. Kaga malami ya yi tafiyar wata 2 don ya samu hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suka yi irin wannan gwazantaka. Kuma shi yasa za ka ga su a da komai haddacewa suke. Za ka ga malaman da komai haddacewa suke. Su Ibn Hazmin ɗan sarauta ne, ya tashi gidan sarauta sai da ya kai kusan shekara 30 da wani abu. Wata rana ya zo masallaci, an je sallar gawa, afwan, bayan sallar la'asar. To ana jiran mutane su zo, sai ya haka zai ce Allahu akbar, ya nafila tahiyatul masjid. Sai wani ya ce masa kai ijlis, la salata ba'da al-asr hatta taghruba shams. Baka san manzon Allah ya ce ba a sallah ba bayan la'asar ta nafila har sai rana ta faɗi? Ibn Qayyim, Ibn Hazm dan sarauta ne, irin kamar Yarima, ya sumi sumi ya zauna. Ah, wata rana ya zo masallaci kafin la'asar, zai yi nufin zai zauna, ya zauna sai wani ya ce kai haba, kum ɗan kai daɗe, kum fasalli rakatai, tashi kai tahiyatul masjid. Ya ce to abin wulakanci ne kenan, shekaran jiya na je zan yi nafila a hana ni, yau kuma na zo zan zauna kuma an ce in tashi in yi nafila. Ya ce to shikenan, mu ma bari mu shiga harkar malintan nan.
Ya aje duk wani abin sarauta, ya aje mai, ya zo ya fara karatu. To inda nake so in kai, sai da Ibn Hazmin ya kai ba kowa zai iya gardama da Ibn Hazm ba ta ilimi, bai kore shi, saboda kaifin baki da ke gare shi da wani irin tunani, irin very critics ɗin nan, very intelligent. Duk abin da za ka kawo na dalili sai ya ce ai akwai wani dalili, kuma daga dalilin in aka kalli kaza aka, wallahi sai ya winning ɗinka. To da aka rasa yadda za a yi da shi, wasu malamai suka yi muƙabala, suka rasa yadda za suka ce bari mu yi maganin shi. Sai suka je aka ƙona labirarin shi, duk littafan shi aka ƙone su. Da ya dawo, yana zuwa aka ji aka gaya mishi, ya ce kun yi aikin banza, kun yi aikin banza. Ya ce na rantse da Allah, kashi 90 da wani abu na abin da ke cikin labirarin nan yana nan cikin zuciya. Ko malaman tarihi suka ce bai mutu ba sai da ya kusa mai da labirarin shi da hannu. Kamar yanzu ne ka samu gangaram sai ka ɗauki Ƙur'anin suka ƙone. Me kai? To haka malaman da suke. In ana baka irin wannan misalan, za ka yi mamaki wani irin ƙwaƙwalwa suke da shi, wani irin tunani. Ga sunan da yawa. Shi yasa har littafi ke akwai al'uzzab, malaman da ba su taɓa yin aure ba su, saboda karatu kawai, su ba su taɓa yin aure ba. Ga sunan wurin su Az-Zamakhshari, ya ce ni ina nake da lokacin da zan tsaya in yi aure, mata ta takura mini. Aka yi, aka yi, ya ce aka ce to malam baka da dalili. Ya ce ni ina da dalili har a wajen Allah, ku dai da kuke buƙatar aure ku je ku yi ilimi kawai. Amma ba baka isa ka ja da su ba. Su Zamakhshari